Turƙashi, wata mata ta ce koyaushe za ta jira A. Zango ya aure ta. MC Sharukhan ya yi kaca-kaca da Dr. Usaini. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wata mata wadda aka hangi wani faifan bidiyo inda ake hira da ita fa a yau yau ɗin nan da safe, inda take bayyana cewar fa gaskiya Adam A. Zango ya riga da ya yaudare ta bayan sun gama maganar aure, ko da yake dai shi Adam A. Zango bai san fa tana yi ba, cewar nata. Sannan fa ta ƙara magana akan cewar shi Adam A. Zango ai yanzu zai iya aurenta a matsayin mata ta biyu ko kuma dai ta uku ko ta huɗu, domin Allah ya riga da ya halasta masa zai iya yin auren mata huɗu. To ita dai tana jira. Sannan ta ƙara kira ga cewar fa dan Allah idan ya ga wannan faifan bidiyo nata, to dan Allah ya taimaka fa ya zo ya aure ta, domin kuwa ta daɗe tana dakon soyayyarsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kawai ban tashi ji ba sai na ji kasan Adamu Zango ya yi aure, wanda tun tun ina son Adamu, ina zaman jiran shi. Shine kuma sai in ji kawai yayi aure ba sanarwa ba komai, ban sani ba. Amma da na ji yayi sai na ji zuciyata kamar za ta fashe. Shine na kasa daurewa, na ɗauko kafata na zo DI, na ce waye Anas? Na zo in ƙona taya a gare shi kuma in faɗi cewa A dole in yi zanga-zanga, tunda zanga-zanga ce ta ƙwace mun masoyi wanda ni nake son shi, kuma ban taɓa ganin Adamu ba sai dai a kwalba.
Sai ka ce zanga-zanga?
Amma akan abubuwan da ake faɗa akan shi, a ce wannan shine, wannan shine, na ce to ni kuma in Allah da idan zan aure Adamu yau ya sake ni, ina son Adamu. Adamu kuma ko yayi aure, ai Allah ya halatta ai aure biyu, uku, huɗu. To ina nan ina jira, in kayi ɗaya ni ina jira in zama ta biyu, in kuma kayi biyu in zama ta uku, in kuma kayi uku in zama ta huɗu. Ina nan ina jiran ka. Kuma ko da wani ne ya fito yana so na, bana son shi, ni dai Adamu Zango nake so.
To amma to akwai lokacin da kike ƙoƙarin ki gan shi ko ki neme shi?
Eh, a ko wasu shekaru na baya na iya ƙoƙari na da in samu in gan shi. Wata shekara a Gamji Gate da irin na ga tasiri Eh, da daɗewa na ga tasiri har na ɗauki Haidar, lokacin ɗan shi Haidar yana ƙarami, na ɗora Haidar a ƙafana na riƙe shi, sai na ji tankar uban na riƙe.
Tun can da daɗewa.
Lokacin Sabiu Gidaje shi ya bani shi na riƙe. Ina riƙe, to riƙe wannan ɗan da na sai na ji tankan uban na riƙe, saboda ni masoyiyar shi ce ba ta wasa ba, kuma ina son shi tsakanina da Allah. Duk wata mace da za ta yaudari Adamu ta yi aure ta gudu ta je tana tona mai asiri, to Adamu ya samu macen da in ya aura sai mutu raba.
To lokacin da kika je ya yi hatsarin nan, ya kika ji?
Wallahi na ji kamar in mutu. Na yi kuka, na zubar da hawayena, na kuma yi sallah, na roki Allah ya ba masoyina lafiya. Allah Ubangiji ya tsallakar da shi. Allah ya kare shi daga sharrin makiya. Kanin mahaifiyata sai da ya je duban shi a asibiti. Ni kuma lokacin ina nan Kaduna, na ce mai to ga masoyina wane yayi hatsari, kawuna ka je ka duba shi. Ya je ya duba shi, kuma sunan kanin mahaifiyar na da ya zo duban shi Muhammadu, zai gan shi wani dogo ne, yana da duhun fata. To kanin mahaifiyata ne, dan har mahaifiyata ma lokacin tana Kano, na ce mama in kina da lokaci ku je ku duba Adamu, ko da bai gane su waye ba, ni dai ku je ku duba mun shi.
To ba gashi ana ta labari yanzu ya riga ya aure ba?
Kuma irin ni da na ji labarin ya yi aure, abin na yi farin ciki kuma, amma abin ya ɗan yi min ciwo.
Wani farin ciki kika yi kuma me miki
Farin cikin da na yi da ya yi aure, da ake cewa ya ce ba zai yi aure ba saboda inda yake samun ciwon kai ga mata. Na ce ya Adamu zai yi haka? Musulmi ne shi kuma yana da sanin shi na Alkur'ani, ba wai jahili ba ne shi. Babu yanda za a yanke tsammanin cewa ba zai ƙara yin aure ba saboda yana ɗaukan zafin kai na mata. Jarabtar shi ce, kaddarar shi ce ta zo mai da haka. Amma kuma duk da hakan da na ji yayi din, gaskiya tsakanin da Allah na yi murna kuma na yi baƙin ciki. Baƙin cikin da ba ni ba ce.
To yanzu a iya cewa yanzu da a ce zai aure ki, kin shirin zama da shi da kula da shi da kula da sauran ƴan uwan?
Daram dam kuwa. Zan kuma zauna da shi tsakani da Allah, ko da daɗi ko da wuya zan zauna, sai dai mutuwa ta fidda ni a hannun shi.
To yanzu gashi yana kallon mu, wani sako zaki tura mashi?
Sakon da zan tura mai, ni dai masoyiyar shi ce kuma mai son shi ta har abada. Kuma a kullum ina mai addu'ar Allah ya tsare shi daga tsarewar shi, Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya sa ya fi haka. Kuma Adamu, ina nan ina jiran ka a matsayina na wadda take jiran ta aure ka.
To ba kina fa da masoya kamar waɗanda za su aure ko ba wanda yake zo?
Duk ba wanda ya mun a kan masoyan da suke zuwa ma suna tafiya, har shari'a mun an ce aljani ne ya aure ni. Ni ba aljanin da ya aure ni. Aljanin da ya aure ni makauniyar soyayya nake yi.
Ta jarumi Adam.
Eh, ta jarumi Adam. Makauniyar soyayya ce kawai, ni ba aljanin da ya aure ni. An sha a karɓi kuɗin gaisuwa a kaina, an sha a karɓi sadaki a kaina, magana ta ki a ce wai aljani. Ni babu aljani, babban aljani na, babban masoyi na Adamu.
Yanzu ko yaushe zaki iya jiran shi ko akwai lokacin da kike jira?
Ina nan ina jiran shi, ko yau ya je wannan abun, gobe ya ce ya fito, a shirye nake dan aure shi.
To in an samu jinkiri bai ce a fito ba, za ki ƙara jira har sai ya
Zan jira shi. Zan jira shi, in kuma ta Allah ta kasance a kaina, to na mutu da soyayyar shi. Sai in ce Allah ya haɗa mu a kiyama.
Yanzu dai ni dai na fita kenan, yanzu kin tura saƙo ki.
Na tura saƙo da jarumi na Adam A. Zango ya dube ni kuma ya min kallo na so.
Ya kalle ni da idon rahama. Ni fa ba 'yar wata bace, marainiya ce, kuma talaka ce. Mu huɗu uwan mu ta haifa, yayye na uku duk sun mutu, ni kaɗai na rage, kuma ni mai soyayyar Adamu ce har
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine MC Shahrukh Khan ya yi kaca-kaca da Dr. Usaini Kano. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren MC ɗin nan, wato MC Shahrukh Khan, wanda aka fi sani da Ibrahim Shahrukh Khan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau fa ya fito ya yi kaca-kaca, sannan kuma dai ya zazzage wa wannan shahararren malamin nan, wato Dr. Usaini Kano, buhun rashin mutunci. Inda a yau ne dai MC Shahrukh Khan ya zazzage masa wa'annan abubuwa, inda yake ta magana akan cewar fa gaskiya abin da Dr. Usaini yake yi fa yana wuce gona da iri. Sannan fa Ibrahim Shahrukh Khan ya ƙara da cewa ai ya kamata ya fara yi wa kansa faɗa, sannan ba wai ya dawo ya dinga yi wa 'yan Kannywood faɗa ba, ya kamata ya dinga tsayawa ya fara yi wa kansa faɗa tukunna. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dr. Hussaini, kafin ka fara yi wa 'yan fina-finan Hausa nasiha, ka fara yi wa kanka. Abu na farko, a matsayinka na musulmi, ka san duk wanda ya yake zumunta meye matsayinsa a ranar gobe kiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na farko, kai ka yanke zumunta, kai da ƙasar ka guda, ka gudu ka bar iyayenka, ka fi shekara nawa baka dawo gurin iyayenka ba. Na biyu, ka yi wa kanka nasiha akan yadda kake janyo wa mahaifiyarka zagi, mutane suke kafe hoton mahaifiyarka akan shiga hurumin Ubangiji da kake akan rayuwarsu, suke zagin mahaifiyarka. Ka fara wa kanka nasiha akan wannan. Masoya Annabi, ku zo ku ji. Dr. Hussein, abin da nake son gaya maka, ka daina shiga hurumin Ubangiji akan kaddarar rayuwa. Ka ɗauko hoton malam na ta'ala, ka ce yan fina-finai ai wannan wasiya ce a gare su ko nasiha ce a gare su, ko dukkan abin da ka faɗa akan yan fina-finai, ka ce wasu su mutuwar fiji'a, wasu su karye, wasu su accident, wasu a yanke musu kafa, wasu a yi musu abubuwa. Dukkan wannan abin da ka lissafa, ba wanda sai shiga wurin, saboda wannan kaddara ce wacce Allah ya kaddarta a rayuwa. Sannan kuma a cikin kaddarar rayuwa, yan fim ma su da Allah, tun da kake baka taɓa ganin wani ɗan fim an ce ya yi kisan kai ko a ce ya yi wani abu na shiga rayuwar wani wanda duk Allah sai ya tambaye shi, sai dai akan kansa, akan rayuwa ko wani kuskure na rayuwa ko jarrabawar rayuwa. Amma kar ka manta akan kaddarar da take faruwa a nan ƙasarmu, akwai wanda an kama shi, malamin makaranta ne, ya kashe ɗan yarinya akan rayuwa. Me za ka ce da wannan kaddarar akan rayuwa? An kama wani saurayi da budurwa a gidan matar aure, ƙarshe matar auren ta kashe shi. Me za ka ce da wannan rayuwa? An kama wata ta kashe mijinta akan kuɗin cefane. Me za ka ce da wannan rayuwa? An kama wata ta kashe mijinta, amarya kala-kala daban, duk akan kaddarar rayuwa. Me za ka ce wannan? An yi accident daban-daban, kullum mutum 10, mutum 20, mutum nawa duk sun mutu. Me za ka ce da wannan kaddarar rayuwa? Sannan kuma ina kana so ka san kaddarar rayuwa, da ka gudu ka bar Najeriya, ka dawo Najeriya, ka je state CID ka ji kaddarar rayuwa kala-kala, ka je asibiti ka ji kaddarar rayuwa kala-kala, ka je prison ka ji kaddarar rayuwa kala-kala. Na fuskanci kai yaro ne, baka san rayuwa ba, kuma baka san shiga hurumin da ba naka ba da inda kake shiga. Wannan hurumin na Ubangiji ne, shi yake jarabar mutane dukkan kaddara. Sannan kuma yan Hausa fim da kake ganin su, sai dai san barka. Ko shi malam na ta'ala, yan fim sun taimake shi, sannan suna da haɗin kai. Sannan kuma yan fim da kake gani a yanzu suka ce suna nema wanda ya yi wa yan siyasa bauta ma ko ya musu aiki, tallafin da gwamnati ke bai yan siyasa wallahi ya fi na wanda ma suka yi musu hidima. Sannan kuma yan fim sun zama dole fa a aikin a gwamnatance, su da su ake kamfen, gurin waƙa, gurin tararruka, gurin mu'amala, zuwa bidiyoyi duk da ake wa 'yan siyasan da kake gani, duk 'yan fim ne. Sannan kuma wannan sana'ar da kake ganin ta, sai dai Allah fa, tun kafin a haife ka ake gwagwarmaya da suka da kala-kala abubuwa. Sannan kuma ka rabu da sana'ar da ta zama zamani, dole dole ce ita wannan sana'ar da kake gani. An yi zamanin video cassette, an yi zamanin CD, an yi zamanin abubuwa daban-daban. Yanzu ga gidan TV wanda bayan da aka da su a wata ƙasar masu kuma yaren Hausan ake sawa ƙasa daban-daban. Yanzu gidajen da kake gani na ana nuna fina-finai ba ma a Najeriya suke ba, kuma ba ma a Kano suke ba. Kaga ba yanda za ka yi da su. Da haka wata sana'a ce wacce Allah ya ajiye ta, wacce ke tafiya ma da zamani, wanda a matsayin mu na musulmi da mun gane, mu ma mu zo mu ta saka hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Duk abin da za a murza, a murza da mu a cikin hidimar Annabi. Ta rabu da rayuwa, baka san rayuwa ba yasa kake shiga hurumin Ubangiji. Ni MC na manzon Allah, masoyin Annabi, a koda yaushe ina baka shawara, wannan hurumin da kake shiga na Ubangiji ne. Sannan kuma da kake cewa izina ya kamata ya zama musu izina, to abu nawa ne aka yi na izina na rayuwar ɗan adam wanda ya kamata ya shiri bai shiri ba? Wannan shiryar ta Allah ce da gadarwa ta Allah ce kan duk kaddarar da Allah ya shimfiɗa.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa a yau da safe an hango wani faifan bidiyo na wata mata inda ake mata tambayoyi akan me yasa ta fito take ta wa'annan maganganu akan Adam A. Zango, inda matan nan dai ta yi magana akan cewar fa ita ko yanzu za ta iya jiran Adam A. Zango domin ya zo ya aure ta, domin kuwa ita fa ta daɗe tana dakon soyayyar Adam A. Zango, amma dai shi Adam A. Zango bai san tana yi ba. Inda take roƙon mutane fa da dan Allah su taya ta da sharing ɗin bidiyon nan har ya je wajen Adam A. Zango domin ya gani ya zo ya aure ta a mata ta biyu ko kuma ta uku ko dai ta huɗu, tunda Allah ya riga da ya ɗora masa zai iya yin mata huɗu, cewar ta. Sannan kun ji cewa MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Ibrahim Sharukan, ya fito a yau da safe a fusace, inda yake magana akan cewar fa abin da Dr. Usaini Kano yake yi wa 'yan Kannywood fa ya fara yin yawa, inda Ibrahim Sharukan ya ƙara da cewa fa wai me yasa Dr. Usaini Kano ya riga da ya rena 'yan Kannywood. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.